Abin da muka sani shine muna girmama malamai, muna girmama dattijai, kuma mun san na gaba da mu. Kuma komin girman gwamna, akwai waɗanda suke iya taka birki an yi zai yi ba daidai ba. To amma a tsarin Kwankwasiya babu wannan. Su abin da suka ɗauko suke kuma munin sa, to sai sun aiwatar da shi, kamar yadda da suka zo suka rugurguza dukiyar mutane a jihar Kano, wasu suka mutu, wasu kuma suka haukace, amma wannan ba abin da ya shafe su.
Amma yanzu ba gashi sun bijiro da ayyuka ba, ga kuma biyan fansho da suka yi na
To wani irin a jihar sun kashe mutane wanda za a zo fanshan nan, waye lalata shi ne? Rabiu Musa Kwankwaso shi ya lalata fanshan nan.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Wato dangane da irin maganganun da 'yan Kwankwasiya suke yi dangane da shari'o'i, idan malamai sun yi magana a kai, in sun yi wani abu bana ba daidai ba, shine abin nasu yake ban mamaki kuma ya ƙware matuƙa da gaske. Na farko dai ina so su san cewa dai dukkanin mu da muke jihar Kano nan, mu musulmai ne, kuma musulunci yana da tsari. Mu tabbatar da mu sani cewa malaman nan magada annabawa ne, su ne a madadin halifofin Allah a duniya a halin yanzu. Su ne za su gaya mana abin da ya saba wa shari'a, abin da kuma ya daidai da shari'a. Don haka dukkan mutumin da zai ɗauki kafa saboda zai ɗauki bakinsa saboda wani malami ya yi irin waɗannan, ya yi faɗin gaskiya, ya zo ya zage shi, to mun tabbatar wani mutum bai fito da gidan tarbiyya ba. Domin wannan yana ɗaya daga cikin da ya sa kuka ga cewa mun dage akan cewa mun ga cewa lallai da Nasiru su Gawuna ya dawo ya zama gwamnan jihar Kano halattacce, tun da shi mutanen jihar Kano su zaɓa. Don haka don ya tsaftace irin waɗannan ƙazantar da 'yan Kwankwasiya suke yi, ba sa ganin girman na gaba da su, ba sa ganin girman malami, ba sa ganin girman attajiri, ba sa ganin girman sarki, ba sa ganin girman kowa.
Ba ka ganin badu aka tara aka zama ɗaya ba?
To ai 90% ɗinsu haka suke, saboda mun ga sun tara zanga-zanga, sakataren gwamnatin shi ya fito yake kazamin magana, kwamishina shi ya fito yake kazamin magana, advisor shi ya fito yake kazamin magana. So saboda haka shugabancin nasu ka cokan shi ya zaman tucin shi ya koya masa wannan rashin tarbiyya. Don haka kullum abin da muke so mu zo mu katse Kano, mu tabbatar da cewar Kano ta dawo kan seti, domin ko sarki ne za ka ga cewa wazirinsa malami ne, domin idan sarki zai kauce, malami zai gaya masa aya, ya gaya masa abin da Allah ya ce. Amma su hatta Allah ma ba su bari ba, sabo suke yi, suna faɗan maganganu waɗanda suke idan ka furta su shirka kai. To da haka wannan mu kuma jihar Kano, abin da muka tashi muka gada, abin da muka sani shine muna girmama malamai, muna girmama dattijai, kuma mun san na gaba da mu. Kuma komin girman gwamna, akwai waɗanda suke iya taka birki an yi zai yi ba daidai ba. To amma a tsarin Kwankwasiya babu wannan. Su abin da suka ɗauko suke kuma munin sa, to sai sun aiwatar da shi, kamar yadda da suka zo suka rugurguza dukiyar mutane a jihar Kano, wasu suka mutu, wasu kuma suka haukace, amma wannan ba abin da ya shafe su.
A wannan ba yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi alkawari cewa in aka zaɓe su za su zo su aiwatar ba, duk guraren da aka gina su ba bisa ƙa'ida ba za su rushe shi?
To ai in an ce bisa ƙa'ida ba bisa ƙa'ida ba, wa yake da iko ibada fili ne? Gwamnati ita take da iko, talaka ba shi da fili, gwamnati ita take da iko ta ba da fili. Abin da ya kamata sai sun kafa kwamiti ma sun gani, sun ga cewa ba a dubu process ba, in ba a dubu kuma sai da executive council meeting. Executive council ba executive council a lokacin da suka zo suka rushe wannan
Su ma ba amfani suka da ikon gwamnatin wajen aiwatar da hakan ba?
To ai ba gwamnati ba ta rushe, Abba Gida Gida ne shi ya rushe for his own.
A matsayinsa nawa?
A matsayinsa na gwamna. Amma rushe da ba bisa ka'ida yi ta ba, sai an kafa executive council ta ba da approval cewa lalle an yi kwamiti ta kawo, an kawo executive council, an duba, an ce wannan abin da aka ba yi shi daidai ba. To wannan gwamna yana da iko, shine idan an rushe gwamnati ta yi. Amma ba executive council, shi gwamna ya je rushe wani abu saboda ka yayi ne a matsayinsa na Abba, ba a matsayinsa na gwamnan jihar Kano ba. Kuma waɗannan abubuwan da aka yi, ita gwamnati abin da ake so ta zo ta taimakawa mutane, ta kawo ta kare dukiyoyinsu da lafiyarsu. Amma ita wannan ta zo sai ta zama tana rusa tattalin arzikin 'ya'yanta na jihar Kano, har irin wanda suka zaɓe ta
ba. Kwa ganin suna kare dukiyoyin al'ummar jihar Kano ta?
To ta ina aka kare? Kai shaida dai, kai da kake gani, ka san an kashe, an kwanansa 6 akan gwamnati, akan karaga, ya rushe sama da 120 billion na jama'ar mutane. Kuma har shi jagoransa yake buɗe baki yake mutane sun samu kuɗin banza. Shi da ya zai gwamnati yana da tsohon marsandi, ba a ce ma ya samu kuɗin banza, sai waɗanda suka zauna wani ya shekara 30, 40 yana neman kuɗinsa, ya hana idansa bacci, ba hanyar Lega, ya dawo, ya shiga Kwatano, ya fito, ya zo ya tara kuɗinsa.
Amma ya zo ya sai guri, akwai gurin da marayu ne ma, ya ce marayu ma sun taka san ƙwaro. To kaga irin wannan ƙazanta, ba irin wannan gwamnati muke ne ba.
Amma yanzu ba gashi sun bijiro da ayyuka ba, ga kuma biyan fansho da suka yi na
To wani irin ajiyar sun kashe mutane wanda za a zo fanshan nan, waye lalata shi ne? Rabiu Musa Kwankwaso ai shi ya lalata fanshan nan, domin a lokacin da tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya zo, ya tara kuɗi saboda 10 point something billion na 'yan fansho, wanda yake kana gama aikin ka za a biya ka. Ya zo ya hau su ya lalata su, suka 'yan fansho suka shiga halin da suke ciki yanzu. So don haka shi yasa mutanen jihar Kano dama muna gaya musu kada su zaɓi mutanen nan, kada su zaɓi, duk da dai mutanen jihar Kano ba zaɓa su suka yi ba.
Suna cewa gwamnatin ku ta baya bata biya ba, su kuma gashi a ɗan ƙanƙanin lokaci tasu ta zo ta biya.
To ai gwamnati mu tsarin da muke yi na biyan wannan fansho shine tsari, ba wannan tsarin ba. Su ma sai da suka cewar kwanuka ba su kwanaki 20 ko da 25 ba ya rage masa akan kujerar mulki, shi yasa suka zo suna wannan kama kama na biya. Don haka mu abin da muke so, mu dawo da tarbiyyar jihar Kano yadda take a da. Shi yasa jihar Kano irin su Dr. Nasiru Yusuf Gawuna take buƙata, wanda yake ya san cewar meye abin da ya kamata, meye abin da bai kamata ba.
Ba za ku yaba musu ta inda suka yi daidai ba?
Na?
Kenan ba za ku yaba musu ta inda suka yi daidai ba?
A to ai ni ban ga inda suka yi daidai ba. Mutumin da ya zo rushe sama da dukiyar mutum ta sama da mutum miliyan 1, ya rusa wani, ya mai da shi talaka har abada, wani ya mutu, to kuma wani gyara zai zo yi? Me zai zo ya ga jama'ar jihar Kano? Babu abin da zai zo ya faɗa. Dan haka shi yasa muke kira da mutanen jihar Kano su yi haƙuri. In Allah ya so ya da Allah zai kawo mana lokacin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai shigo jihar Kano a matsayinsa na gwamnan jihar Kano. Kuma insha Allah lafazan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ina kalubalanta duk wani ɗan Kwankwasa ya kawo mun guda ɗaya guri da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zagi wani, ko ya faɗa masa, ko ya mahabaci, ko ya gaya masa wata kakkausan magana. Amma duk da suna gaya masa, bai taɓa shiga ya rama ba, kuma bai umarci wani ya shiga ya rama ba. To irin wannan shugaban muke buƙata a jihar Kano, shi yasa muka zaɓe shi, kuma muna bin sa saboda mun tabbatar Allah ya so da shi ne musulman jihar Kano.